An soma aiki gadan-gadan. Kwangilar na da sassa 14 da suka haɗa da hanyoyi, harkar sufuri, gidaje, fitilun kan titi, tashar motoci, wajen shaƙatawa da sauransu.
Saboda hanyoyin da za a yi, za a faɗaɗa su, kuma hanyoyi ne wanda zai keta Kaduna daga arewa zuwa kudu, sannan gabas zuwa yamma. Wanda aka sami waɗannan hanyoyin, akwai inda za a yi gadan sama, akwai wanda za a yi ta ƙasa yanda in motoci suka zo ba ruwan wani da wani, na sama na wucewa sama, na ƙasa na wucewa ta ƙasa.
Baya ga haɗa al'umma da kuma ƙarin samar da wasu hanyoyi na daban don rage yawaitar cunkoso, aikin na da muhimmanci sosai kan gidaje, kasuwanci da kuma ci gaban al'umma. Ana kuma sa ran aikin ya inganta cuɗanya tsakanin al'umma da kuma inganta haɗin kai.
Duk motocin da ke yawanci wanda za su bar nawa da ke bin hanyar Ahmadu Bello Way ta wajen Ahmadu Bello Stadium ba za su bi can ba, za su dawo nan, ya fi musu sauƙi. Saboda haka an rage cunkoson da za ake samu ta wajen Ahmadu Bello Stadium roundabout, za a sami sauƙi.
Dama kura ya ishe mu da zama nan, amma yanzu in Allah ya yarda mun ga gwamnatin, mun mata godiya saboda abin da ta yi mana.
Aikin hanyoyin, kamar yadda gwamna ya bayyana, zai samar da ci gaban tattalin arziki a yau da kuma nan gaba a lahirin birnin Kaduna. Ana sa ran kammala ayyukan cikin watanni 12 zuwa 24. A Kaduna, Ahmad Mahmud Usman, muhimman labarai.